Aiki a zauren majalisa ba komai ba ne illa face gabatar da abin da ke damun al'umma da kake wakilta. Kuma ba a gane cikakken ɗan majalisa nagartacce mai ƙwazo sai an ga irin ƙoƙarin da yake wurin gabatar da abubuwan da suke damun al'umma. Kullum tala ana wa kallon 'ya'yan majalisar dokoki ta ƙasar nan da cewa babu abin da suke sai ɗumama kujera. Domin me? Ba sa gabatar da komai da abin da ya shafi al'ummarsu. To amma dai za a iya cewa a cikin dubu akan zara nagartattu. Ina magana ne kwanan nan akan abin da ya shafi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Akko a zauren majalisar dokoki ta tarayya, wanda kuma shi ne bulaliyar majalisa a wannan zauren, wato Honorable Usman Bello Kumo. Abubuwan da dama da yake yi a wannan zaure dole ka jinjina masa. Domin me? Ko a kwanan nan lokacin da ibtila'i ya faɗu ga al'umma da ke yankin na masarautar Pindiga, an ga irin tsayin daka da ya yi wurin ganin cewa ya gabatar da wasu ƙudurce-ƙudurce gaban zauren majalisa domin dai gwamnatin tarayya ta ɗauki matakai don kare faruwar waɗannan abubuwa a nan gaba. Da farko ya tashi ya nemi dukkanin 'yan majalisu kusan su 300 da wani abu da su miƙe tsaye don su yi abin da ake cewa one minute silent domin nuna jimami ga abin da ya faru a masarautar Pindiga. Sannan ya buƙaci babban hafsan tsaro na ƙasar nan, wato CDS, akan cewa ya samar da wata runduna ta musamman ta sojoji wadda dinga sintiri domin kare rayukan al'ummar wannan yankin. Haka kuma bai ƙasa a gwiwa ba, ya sake kira ga babban sifeta janar na 'yan sanda domin samar da rundunar tsaro ta mobile police domin kawo ɗauki ga wannan al'umma nasa. Haka kuma bai ƙara ƙasa a gwiwa ba, ya roƙi gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin hukumar NEMA akan cewa a kai kayan agaji ga al'ummar da wannan abin ya shafa. Banda wanda ya yi da kansa ya ɗauki buhun shinkafa da masara sama da buhu 200 da wani abu ya aika wa wa'annan al'umma tare da janta musu kan abin da ya faru. Wannan shine ake kira wakilci, kuma shine abin da ya kamata dukkanin 'yan majalisu su dinga yi. Abin da ya shafi al'umma ka tashi tsayin daka ka tabbatar cewa gwamnati ta yi wa al'ummarka. Amma shin irin su Honorable Usman Bello Kumo guda nawa ne a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ne? Muna da mutane 300 da wani abu a wannan zauren, amma gaba ɗaya idan ka bi record, 'yan ƙalilan ne waɗanda suke gabatar da ƙudurce-ƙudurce na abin da ya shafi al'ummarsu. Abin da ya zama wajibi ne mu domin me? In yayi ba daidai ba, dole za mu fito mu ce yayi ba daidai ba. Domin aikinmu shine mu haska, ba kullum ta Allah aikinmu shine ƙorafi ba. Dole in kai abin da ya kamata mu fito mu ce kai daidai, haka kuma lokacin da kai ba daidai ba za mu kalli ƙwayar idonka mu ce da kai kai ba daidai ba. Aikin muke yi domin mu san cewa al'umma su gane cewa su waye suke yin daidai, su waye ba sa yin daidai. A kwanakin baya mun yabo wasu waɗanda suka yi abubuwa na kirki. Da haka dole shi ma Honorable Usman Bello Kumo mu jinjina masa wannan. Muna fatan sauran 'yan majalisa, ba wai na jihar Gombe ba, da dukkanin arewacin Najeriya su koyi da cewa su nuna damuwa idan wani abu ya shafi al'ummarsu. Muna gani a wasu yankuna za a je a kai hari a kashe al'umma, amma ba za ka ji uhum daga bakin ɗan majalisa ba. Haka dole mu jinjina wa wanda ya yi mu ce ya yi. Honorable Usman Bello Kumo, ka yi abin da ya kamata kuma mun jinjina maka. Muna fatan sauran za su yi abin da ya kamata. Akwai matsaloli da yawa a Najeriya. Muna son mu ji muryoyinku ku 'yan majalisu, musamman wanda suke wakiltar ɓangaren da ake da wannan matsalolin. Shin naku suna irin wannan abun, ko ku ɗumama kujera suke yi, ko ku Akko ne suke dace, ko ba ku yi dace ba? Ku bayyana mana a comment section.